Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta tura ma'aikatan ceto zuwa Venezuela don taimakawa wajen ibtila'in girgizar ƙasa da ta afkawa ƙasar. Musulmi mabiya ɗariƙar Shi'a na gudanar da bikin Ashura, ɗaya daga cikin ranaku mafi daraja na shekarar Musulunci. Ƙungiyoyin farar hula sun kiran ƙasashen duniya su ɗauki matakan hana sake aukuwar hare-hare a birnin Obeid na ƙasar Sudan. Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta tura ma'aikatan ceto da sauran ma'aikatan agaji zuwa Venezuela domin taimakawa wajen ibtila'in girgizar ƙasa da ta auku a wannan makon. Shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta gode wa dukkanin mambobin ƙasashe bisa karamcin da suka nuna da kuma hanzarin tura ma'aikatan kwana-kwana da jami'an lafiya domin taimakawa. Mutane fiye da 520 daga ƙasashen Turai guda takwas, ciki har da Jamus, za su tafi kai ɗauki bayan da Venezuela ta yi yakuwar neman taimako daga EU. Ƙasar Italiya ita ma za ta tura likitoci, yayin da Luxembourg za ta bayar da na'urorin sadarwa da tantuna da kayan makamashi. Musulmi mabiya ɗariƙar Shi'a na gudanar da bikin Ashura, ɗaya daga cikin ranaku mafi daraja, inda dabban jama'a suka dandazo a Iran da birnin Karbala a Iraki da Lebanon da kuma wasu sassa na duniya domin tuna kisan Imam Husaini, jikan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ƙarni na bakwai. Bikin na Ashura da ake gudanarwa a kowace shekara ana yin sa ne a ranar 10 ga watan Muharram na shekarar Musulunci. Bikin na bana ya zo bayan yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar akan Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu, wanda ya kashe manyan jami'an Iran, ciki har da jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei. A Bagadaza dubban mutane sun yi tattaki akan titina domin nuna alhini. Can a Lebanon kuma dubban jama'a sun hallara a kudancin Beirut a makabartar da aka binne jagoran ƙungiyar wato Hezbollah Hassan Nasrallah, wanda ya rasu a harin da Isra'ila ta kai a shekarar 2024. Ƙungiyoyin farar hula da suka hada da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International da kuma Human Rights Watch sun yi kira ga gamayyar ƙasa da ƙasa su ɗauki matakan kare sake aukuwar bala'i a birnin Obeid na ƙasar Sudan. A cikin wata wasiƙa da suka tura wa wakilan ƙasashe a kwamitin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙungiyoyin farar hula 38 sun yi kira da babban murya da ɗauki matakan gaggawa na magance sake aukuwar ta'asa a birnin na Obeid da ke yankin Kordofan, inda sojojin sa kai na RSF da sojojin gwamnati na Sudan ke fada da juna tun watan Afrilun 2023. Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta bayyana damuwa cewa za a iya sake samun aukuwar irin ta'asar da RSF ta aikata a watan Oktoban 2025 a birnin Alfasha mai kama da kisan kiyashi. A makon da ya gabata, kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da wasu ƙasashen Turai sun yi kashe da game da yiwuwar taɓarɓarewar al'amura a yankin na Obaid. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Japan ta soke tashin jirage sama da 200 da kuma zirga-zirgar jiragen ƙasa yayin da ƙasar ke shirin tunkara guguwa mai ƙarfi haɗa da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ke tunkarowa a yau Juma'a. Guguwar da aka lakabi da Makala da Higos sun tunkaro daga kudu maso yammaci zuwa gabashin ƙasar. Ana kuma tsammanin za su haɗe kusa da yankin tsibirai, wato yankin tsibirai na Archipelago. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya jagoranci gwajin makami mai linzami yayin da Pyongyang ke ƙara zaman tankiya a iyaka da makwabciyarta Koriya ta Kudu. Da yake jawabi yayin gwajin makaman, Kim ya ce manufar Koriya ta Arewa na kare kanta sun hada da ƙarfafa makamanta domin kashedi ga dukkan wani makiyi, a cewar kamfanin jallancin labaran Koriya ta Arewa KCNA. Gwajin ya gudana ne a ranar zagayowar yaƙin da ya barke a 1950 zuwa 1953 tsakanin ƙasashen Koriyar guda biyu. Kotun shiya da ke Magdeburg a nan Jamus ta yanke wa wani likitan ƙwaƙwalwa ɗan ƙasar Saudiya mai shekaru 51 da haihuwa hukuncin ɗaurin rai da rai bisa samunsa da laifin afkawa da mota cikin dandazon mutane a kasuwar Kirsimeti a birnin na Magdeburg da ke gabashin Jamus a shekarar 2024. Sai dai wanda aka yanke hukuncin yana iya ɗaukar ƙara. Bayan hukuncin da aka yanke masa kan laifuka guda shida, an kuma yanke wa mutumin hukunci kan wasu ƙararraki Na yunkurin kisa da gangan da kuma jikkata jama'a. To ƙarshen labarin duniya kenan.
A gaida Abdullahi Tankobala wanda ya fasara ya kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin na yau, ba da cewar yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi. Za a ji yadda hukumomi da ƙungiyoyi ke fafutuka na faɗakar da matasa a jamhuriyar Nijar. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da shirin ya ƙwamsa, to amma da farko za mu soma da tarayyar Najeriya. A Najeriya ana ci gaba da fuskantar tsadar man fetur duk kuwa da sauƙin da farashin saye a kasuwar mai ta duniya. Biyo bayan fara tattauna sulhu a tsakanin Amurka da ƙasar Iran a rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Shin ko me yasa har yanzu ake fuskantar tsadarsa a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke neman sauƙi? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Rashin samun rahusa ko sauƙi na farashin man fetur a Najeriya, wadda har yanzu ake saida shi a tsakanin kowace lita naira 1,300, wasu wurare 1,280 a mafi yawan gidajen man fetur ɗin ƙasar, duk kuwa da sauƙin da ake ganin an samu a farashin man a kasuwan mai ta duniya, inda daga sama da dala 100 kowace ganga guda a yanzu ya koma sama da dala 70 saboda sulhun da aka kama yi a tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Wannan ya sanya nuna damuwa daga masu amfani da man fetur ɗin a Najeriya, inda kallo ya koma a kan dillalan man fetur ɗin Najeriya. Malam Abubakar Mai Gandi shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur na 'yan kasuwa a ƙasar, wato Ipman.
Ko shakka babu, a kasuwar duniya an fara samun sauƙi na crude oil. Sa'annan mu 'yan kasuwar mai masu zaman kansu ta ƙasa baki ɗaya muna gaya ma 'yan kasuwanmu su masu rage farashi kamar yadda suka so. Amma har yanzu wai farashin ba ya rage ya koma kamar yadda aka san shi a da ba. Saboda haka muna nan insha Allahu da an rage za mu rage. Sun rage shi kamar yadda aka rage musu a inda suke sayowa.
Farashin kowace lita na man fetur dai ta tashi daga naira 800 ne zuwa naira 1300 a ƙasar bayan wannan rikici da aka yi fama da shi. Abin da ya sanya neman jin ra'ayin masu amfani da man fetur ɗin bisa ga wannan hali da ake ciki.
Duk da sauƙin farashi da aka samu ta kasuwar mai ta duniya, to mu sauƙin da muka gani a nan akan mai gaskiya ba wani sauƙi ne na a zuwa gani ba.
Yanzu haka abin da muke sayan litar mai ₦1,330. Da ana cewa man zai sauƙi saboda yaƙin da aka yi tsakanin Iran da Amerika shine ya jawo tsadar mai. Yanzu kaga babu wannan yaƙin ma tun da an ce an yi sulhu. Amma har yanzu babu wani sassaucin da an ka samu, gaskiyar magana, wanda za a ce dai gashi.
Gwamnatin Najeriya da ta daɗe da bayyana cewa ta tsama hannunta kacokan akan batun farashin mai, inda ta bar kasuwa ta yi halinta. Matatar Dangote ta 'yan kasuwa tuni ta sanar da rage farashin man nata da naira 75 akan kowace lita guda. Amma bisa al'ada farashin man fetur ya saba tangantargal, kuma da zara an samu sauƙi kamata ya yi a gan shi a ƙasa ga masu amfani da man fetur ɗin, inda Najeriya ba kasafai ake ganin hakan ba. Shin me ke haifar da wannan ne? Farfesa Sabiu Sani Bariki masani ne a fannin man fetur da iskar gas da ke jami'ar Abuja.
Wanda sai a hankali a hankali za a rage, amma ba kamar yadda aka ƙara shi ƙiftawa da bismillah ba. To shi sauke farashin ba a saukewa ƙiftawa da bismillah, saboda mai ɗan kasuwa ko da yaushe yana kula da abin da ake cewa uncertainty na market, rashin tabbas na kasuwa. Kar ka zo kana jin cewa an buɗe Hormuz, farashi ya sauka a kasuwar duniya, kana sauke farashi, gobe a ce ai an sake yaƙin ya sake ɓallewa, kuma abu ya sake rincaɓewa. Kuma suna amfani da wannan daman ma ai don su ci ƙazamar riba.
Farashin man fetur na daga cikin muhimman sinadaran da ƙaruwarsa ke shafar ɗaukacin rayuwar al'umma a Najeriya, saboda dogaro da ƙasar ta yi akan motoci wajen dakon kaya da na kai da komowar sauran al'umma. Saboda kuma bayan da aka fuskanta na shekaru masu yawa a fannin sufurin jiragen ƙasa.
Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, da alamu jihar Rivers ta kama hanyar sake fadawa cikin wani sabon rikici da ya shafi taka dokar kashe kuɗaɗen jihar a gwamnatance. Bisa la'akari da cewar har yanzu gwamnatin jihar na ci gaba da kashe kudade a kan kasafin bara. Ko da yake gwamna Fubara na amfani da wata dama a dokance. To amma masana harkokin doka na nuni da cewar wannan dama ta kashe kuɗaɗen da gwamnan ya samu tun bayan janye dokar ta ɓaci na gab da karewa. Kuma wakilinmu na yankin Neja Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoton.
Yanzu dai ana tunanin barkewar sabon rikici a jihar ta Rivers mai jibi da taka dokar tsarin mulkin ƙasa sakamakon rashin kasafin kuɗi na shekarar da ake ciki ta 2026, kuma ko da yake gwamnatin jihar bata fasa kashe kuɗaɗe ba. Dr. Abubakar Onomo mai fashin baki ne. Ya ce rigimar siyasar jihar ta Rivers karara ta dawo kan kuɗaɗen jihar. Sahalewar ƙarshe kan kashe kuɗaɗen gwamnati a jihar dai shine wadda gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Tinubu da ta amince da shi domin gudanar da mulkin riƙon ƙwarya yayin da jihar ke cikin yanayi na dokar ta ɓaci ta watanni 6, wadda kuma wannan sahalewar ta ƙare a watan Disamba na shekarar 2025. Gwamna Sim Fubara dai ya yi amfani da wannan damar ta tsawaita wa'adin kasafin kuɗi na watanni 6 da kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada domin ci gaba da tafiyar da harkokin kashe kuɗi da kuma gudanuwar gwamnati. Damuwar dai yanzu ita ce wannan wa'adin na kashe kuɗin jihar a doron doka na gab da kawo ƙarshe a ƙarshen wannan watan na Yuni. Umar Usman Ɗanbaito lauya ne a ƙasar.
Wato a ka'idar shari'a, kamar inda sashi na 121, 122 da 123 na kundin tsarin mulkin Najeriya i tanadi, ba wani gwamna a kowane state a Najeriya da zai iya cire kwabo a yi amfani da shi don wata biyan buƙata ta state ɗinsa ba tare da samun sahalewar ita majalisa ta dokoki ta jiha ba, wanda kuma a dukkan lokaci akan gabatar da appropriation bill, ma'ana bill wacce take kunshe da budget ɗin kuɗin da za a kashe. To wannan dambarwa da take faruwa a jihar Rivers, kasancewar doka ta yi tanadi cewa idan i zamanto wasu bukatu sun taso da ake buƙatar kashe kuɗi wanda kuma ba a rigaya an yi bajetin ɗinsa ba, gwamna zai iya amfani da kuɗaɗe kafin a yi doka na tsayin wata 6, kada i wuce wata 6.
Yanzu dai majalisar dokokin jihar ta Rivers ta tabbatar da karɓar wani tsarin kasafin kuɗi na matsakaicin lokaci na shekarun 2006 zuwa 2028 da gwamna Sim Fubara ya miƙa mata ajiya. Dubi kuma da yadda ake ta cece kucen cewar majalisar dokokin da gangan ta ƙi zama domin kawai hana gwamna gudanar da ayyukansa, duk da cewar wa'adin kashe kuɗaɗen na watanni 6n ya ƙare. Dr. Kingsley Ikechukwu masanin shari'a ne.
The only thing I see is the interest of political elites and especially
Ya ce abin da kawai nake gani shine yadda wasu gaggan mutane da ke ciki da wajen jihar ta Rivers suka tashi haikan kan ganin sun samu tasarrafin kuɗaɗen gwamnatin jihar.
River State resources.
Yanzu dai mafita ga gwamna Fubara, lauya Dan Baito ya kara da cewar.
Idan waɗannan 'yan majalisa suka ƙi ci gaba da nacewa cewa ba za su yi bajetin, ba za su yi doka ta yadda za a kashe kuɗi domin a yi wa al'umma mahimman ayyuka ba, zaɓi da gwamna ike da shi shine kai ƙaran majalisa zuwa kotu.
Majalisar dokokin jihar ta Rivers dai ta ɗau tsawon lokaci tana ta kauce-kaucen gudanar da zama tun bayan da ta yi wani zama a ranar 9 ga watan Maris na shekarar da muke ciki ta 2026. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To daga Niger Delta sai kuma jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka da tarayyar ta Najeriya, inda a birnin Damagaram jami'an tsaro ke ci gaba da yin farautar masu shan miyagun ƙwayoyi da kayan maye daidai ranar yau 26 ga watan Yuni, ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi a duniya. Daga birnin Damagaram, wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoton da ma yadda ake faɗakar da matasa illar shan miyagun ƙwayoyin.
Ranar dai ta ɗauko tushe tun shekarar 1987, inda a bana aka mata taken mu saka duk ƙarfinmu wajen ganin mun daƙile matsalar ta'ammali da kayan maye domin kare lafiyar al'umma.
To sai dai a jamhuriyar Nijar a irin wannan rana, masana zamantakewar al'umma gami da ƙungiyoyin matasa na bayyana damuwarsu game da yadda ta'ammali da kayan maye ke ƙara bazuwa tsakanin matasa, duk da a fili take jami'an tsaro na ci gaba da samun nasara a samaman cafke dilolin ƙwayar. To ko me ke saka matasan ta'ammali da kayan mayan? Dokta Yahaya Badamasi, masanin zamantakewar ɗan adam ne a Damagaram.
Matasa da suke huta suna cuɗayya da wa'ansu abokansu, daga nan suna iya koyan yadda ake yi har ya zamanto yau da gobe ana ɗan ɗana ana ci gaba. Da an mutum yana ɗan shan rabin wani abu, ya kai yana shan ɗaya, zai kai yana shan biyu, har ya zamanto mushi jiki. Abu na biyu kuma shine rashin aikin yi. Za su ga ƙwaya ita ce mafaka ko kuma inda za su je an sun sha su yi shiru su mance da wani tunani na rayuwa. Abubuwan suna da yawa, babu ma kamar shaye-shaye na ɗiya mata. Kana gani an yi samame a ciki har da 'yan mata ake kamuwa, abin kai abin asha.
AGDD Nazari ƙungiya ce ta matasa zalla da ke aikin waye kai game da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, rawar da suke takawa ta bakin shugabanta Mamman Lawan Abdu ta bayyana.
Akwai tsayi na da wanda Nazari ta yi aiki da su ta waye musu kai, akwai wanda suka wasa kuma akan ziyarce su. Abin kai ne gaskiya ba daɗi, kuma duka matasa ne. To a cikin hakan Allah da ikon shi akan samu wanda za su wasa. Gaskiya matasa su farka su ga me za su gina na gobansu.
To kowace shawara Dr. Hayya Badamasi ka iya bayarwa don rage kaifin wannan matsala?
Uwaye ne su san da wa'ansu irin abakai ne ɗiyan suke mu'amala. Hukumomi lalle suna bakin ƙoƙarin su domin daƙile musamman dila-diloli, amma su kaɗai ba sa iya yi, saboda su wannan mutanen da suke saida ta da suke kawo ta, tare da su muke kwana muke tashi.
To sai dai a cewar Habibu Asman, kwamishina daga hukumar jami'an tsaron 'yan sandar farin kaya, sun ɗauki duk matakan da suka dace ga waɗanda suka ba da rahoto ga hukuma.
Duk abin da ka gani, abin da ka ga bai kwanta ma a rai ba, ka samu hukuma ka gaya ma. Kuma akwai lambobi wanda aka ba da, 83 83, kan mutane su ji wani ɗarin kawo rahoto. Muna aiki ne da kare suna ko mutumin wanda ya kawo mana rahoto. Ba yiwuwa sunan ka rahoto a san ma kai ka kawo rahoton da aka je aka daƙile wata lalata.
A baya-bayan nan dai hukumomi na ƙara matsa ƙaimi wajen tafke kwastomomi da masu ta'ammali da kayan maye a faɗin ƙasar. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma ga Latifa Mustapha Jafar ɗauke da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka.
Ba mu fara da sharhin da jaridar da taken Saitin ta rubuta mai taken "Azabtarwa ta hanyar fakewa da daƙile kwararar bakin haure zuwa Turai. A ƙarshe an yanke wa jami'in tsaron Libya da al'ummomin ƙasa da ƙasa ke neman ruwa a jallo hukunci a ƙasarsa. Sai dai masu suka na bayyana hukuncin da rufa-rufa. Jaridar ta ce wata kotu a birnin Tripoli ta yanke wa tsohon shugaban sashen gudanar da tabbatar da tsaro na fannin shari'a hukumar 'yan sandan ƙasar Libya Osman Almasri hukunci. Kotun ta same shi da laifin take haƙƙin fursunoni, inda zai kwashe tsawon shekaru 7 da watanni 4 a gidan kaso. A cewar da Target Saitin, mai shigar da ƙara na Libya ya tuhume shi da laifin azabtarwa da mugunta da kuma cin mutuncin fursunoni a gidan kasan Mitiga da ke Tripoli, babban birnin ƙasar Libya, tun daga shekara ta 2015. Kotun hukunta masu aikata manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa da ke birnin The Hague na ƙasar Netherlands ta bayar da sammacin kamo shi akan wannan laifi tun watan Janairun 2025. Ita kuwa a nata sharhin Neue Zürcher Zeitung da ta rubuta mai taken "Magoyin baya gwarzon ɗan kishin ƙasa a duniya wanda ke kwaikwayon firaministan da aka yi wa kisan gilla Patrice Lumumba. Ɗan ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya zama gwarzon gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya." Jarida ta ce da wahala ake samun magoyan bayan 'yan wasan ƙwallon ƙafa da ke tsayawa kyam. Abin da aka san magoya baya da shi shine yin tsalle. A wasu lokutan magoya bayan wata ƙungiya kan yi faɗa da takwarorinsu da ke goyon bayan wata ƙungiyar daban, ko su yi ta jefa abubuwa a filin ƙwallo kamar kofuna da makamantansu. Neue Zürcher Zeitung ta ce Michel Kuka Mboladinga baya yin ko guda cikin waɗannan ɗabi'u. Hasali ma a kullum yana tsayawa sanye da kaya masu launin ƙasarsa tare da ɗaga hannunsa na dama tamkar mai sarawa zuwa ga filin. Yana tsayawa kyam har tsawon mintuna 90, abin da yake nan a wasan Congo da ta sha kashi a hannun Colombia da ci 1-0. Ita ma dai mujallar Sport Bild ta yi nata sharhin ne kan gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniyar, inda ta ce ɗan wasan da zai buga wa ƙungiyar Bayan nan gaba, Saibari, ya taimaki Morocco zuwa zagayen kwaf ɗaya. Mai shekaru 25 a duniya, Ismail Saibari Ben El ya ci gaba da zama maciyin ƙwallo. Mujallar ta Sport Bild ta ce ɗan wasan da ke shirin komawa ƙungiyar Bayern Munich ta Jamus ya sake zira ƙwallon.
A wasan da ƙasarsa Morocco ta lallasa Haiti da ci 4-2. Saibari ya tabbatar da cewa ya zira ƙwallo a dukkan wasan da ƙasarsa ta buga. A nata sharhin kan gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniyar kuwa, mujallar Welt Online cewa ta yi karan farko a matakin kwaf ɗaya, Afirka ta Kudu na murnar kafa tarihi a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya. Ta ci ƙwallaye biyu kacal a zagayen farko na gasar, sai dai ta samu maki 4 bayan ta yi nasara akan Koriya ta Kudu. Afirka ta Kudu ta samu.